Masu kallon mu dai a koda yaushe, a yau ma gani ga Ramadan Garba. A wayanda suka ba da sako a ba Ramadan Garba, akwai Alhaji Usman Saudiya, dama ya saba. Alhaji Usman Saudiya ya ce a ba Ramadan naira 10,000. Sannan akwai Yalo, a Yalo dan Bauchi, wanda ya zo nan gidan ranar final ma ya zo nan gidan, wanda ya ce a ba Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Bello dan Bello, Bello dan Bello a Kinyale, ya ce a ba Ramadan 1,000. Sannan akwai Belgium daga Kaduna, ya ce a ba Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Muhammadu, akwai Alhaji Muddaha, Alhaji Muddaha Matse, Alhaji Muddaha Matse mai nama, ya ce a ba Ramadan 2,000. Sannan akwai Yaro Tumfara, Yaro Tumfara, ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai ɗan Baba Tumfara, ya ce a ba Ramadan 1,000. Sannan akwai Shehun Rugga, ya ce a ba Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Muntari DJ, ya ce a ba Ramadan 1,000. Sannan akwai shi mai gayya mai aiki Muhammad Dan Ali, Muhammad Dan Aliyu, shi ma ya ce a baka naira 1,000. Ramadan, wayannan bayan Allah me zaka ce musu?
To ba abin da zan ce wa wa'annan bayan Allah da suka turo mana sako, yana musu fata alkhairi da kyakkyawan zato. Ina gode musu da wannan abin alkhairi da suka shirya mun. Ba abin da zan ce musu, nagode, nagode, Allah ya saka alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara buɗi. Nagode, ina godiya sai na ga sako.
To bayan Allah dai kun ji saƙon ku ya je gurin Ramadan Garba Ramadan. A sauran kuma wanda su ma suka bayar nan gaba da sauran 'yan dambe, in Allah da za ku je mu da su ba da daɗewa ba. A wannan lokaci Ramadan ya ce ya gode, ya gode da wannan saƙo da kuka bashi. Alhaji Usman Saudiya, yaron ka Ramadan ya ce yana godiya da abin da ka bashi, Allah saka da alkhairi. To ga dai Sha'aban nan.
Ramadan kai abokina ne a waje, a filin dambe kuma babu wanda zan yi da shi ba dan barin dinga samun kuɗi ban ba kai ba. Ya kamata ka dinga ban dambe muna da da kai. Eh, da ni ka kama da mu ko da yaushe aka kama da mu zan iya bayarwa. Amma ka jiya kai ka dinga zagi a nan gun. Kana magana gaban Ramson kana zagi. Kana cewa duk wanda ya fasa yi, duk wanda ya raba damben nan ya raba uwan babarsa, kaga bai dace ba, ko ni ya ji zafin zagi, amma kuma bai dace a ce kai. Ni magana ta shi kenan, kawai ba wata magana zan gaya kan ba, dan ba faɗuwa ɗaya ce, ka kun kisa uku. Dan ba faɗuwa ce, in ka ba mutum ya karɓi kaddara, kaddara musulmi take ci wallahi. Allah baya iko Allah.
Kai ka sani Sha'aban, ni ba tsaron dan wani ke da kai ba. Akwai da shi lura tana iya samun mutum, ko ba haka wani ba. Na to gidan nan mai lafiya ta launa ta daga basu da to gidan nan ji kaina yana mun ciwo. Na ji ba zan iya wasa ba. Ai jiki da jiki ne da mutum wanda na yi inda na iya aiki ka sani.
Kamar Allah sai yi magana. Ni da wani yau da ranar da na zo na kasa abin ya ce wallahi ba ki sake da wannan ba.
Wato sun gama aiki.
Ba ya ce aiki ya samu, aiki ya lura. Kayan arziki ma da kawo kan gidan dambe. To Allah ya baka sauƙi.
To dai Ramadan ya ce bai da lafiya.
Akwai 'yan sanda ya ce yana so ya gaya mana Sha'aban. Ya ce zai yi magana minti 1. Za mu saurare shi.
Ka san me ita ai damban da kaga yaya akwai sadaki da ce. Mu ma ba abokan damban ka ne ko ba haka ba? Ba dole shi ni ma abokin damban ka ne kuma muka yi damban da kai muna samun alheri ko ba haka ba? Kan ka dogara da damban mutum da wai a ce dole shi za ka yi.
To jama'a, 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 kuna so a yi dan wannan? Kuna so a yi? To yanzu a haɗa mun naira 15,000, ne cika 15,000.
To ga dai Alasan. Thomas kallon mu ga Alasan nan, wanda a yanzu in Allah ya yarda za su yi damba da shi da wato Sha'aban, damba na naira 30,000 kamar yadda kuke kallo. Alasan. Hey. To ga Sha'aban nan zai yi ɗauri kamar yadda kuke kallo. To ga Sha'aban nan yana ɗaure hannun shi kamar yadda kuke kallo. Yadda za su yi wannan dambar shi da Alasan na naira 30,000.
Sha'aban gashi nan yana ɗaure hannunsa.
A koma.
Shi ne wanda za su yi dambe na naira 30,000 a wannan lokaci.
Waye
Ga sani yaron Mamman nan da shi da yaransa Alasan. Shi da yaransa Alasan gashi ne yana nan da hannu wanda za su yi wannan dambe na naira 30,000 da shi da wato Sha'aban. Wannan dambe an yi shi a Maraba, ya dan zo da tangarɗa wanda aka yi shi aka ce ba kisa. To ga ita ƙara haɗawa a nan jihar Kano. Wanda za a buga wannan dambe yanzu yanzu idan Allah ya so ya yarda. Ga dai Alasan nan yana nan da hannu da shi da mai gidansa wato to.
Femi, bige nan. Kai, ba za a baka mayan kuɗi ne kai. Naira 30,000, wanda ya buge yana da kuɗi naira 20,000.
Ya ƙi yadda a kewaye shi.
Naira 10,000. Idan suka yi dulo kuma
Ga dai damben nan za a sa musu naira 30,000, gashi nan kowa ya ƙi yadda wani ya kewaye shi.
da zai. Ta, minti 3 hutu, minti 1, minti 3 hutu, mai hau turmi uku za a yi. A so muke da wani. In ba ta faɗi ba za mu ga wasu suke waje ba su ba. Ta, alasa da goma.
To ga dai damben nan masu kallon mu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Plato. Daga hannunka Allah sa.
To
Lura uban nan kai. Shaban ɗan mutan jiga.
ga dai damben nan, ga damben nan, ga damben nan za a taka tsakanin Ramadan, tsakanin Alasan da shi da Sha'aban.
Kuma ciyaman ya zo.
Ga dai damben nan Alasan, damben naira 30,000. Alasan dai shine mai wando ruwan zuma. A Alasan shine mai bakin wando da hula. A Sha'aban shine mai wando ruwan zuma daga ɓangaren kudu. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Wannan dambe an yi shi a Maraba, ya dan zo da hargitsi, amma yanzu gashi nan an zo ana taka shi a jihar Kano, damben naira 30,000. Sha'aban da Ramadan.
Allah sa da
Ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu.
Kola kallo ya ce wanda sun gari la ilaha Muhammadu Rasulullahi sallama bigo
Ga damben nan. Komai zai iya faruwa fa. Ga damben nan, ga damben nan.
wanda
Gashi nan dai Alasan shine mai bakin wando. Ayya, Sha'aban ya dai an kai wallahi gahi nan an ya amarya.
subhan Allah
Gashi nan, kai nan ya kai wa Alasan. Gashi nan Alasan shi ma ya biyo shi, ya daga hannu, a ya yi waifa.
illallah Muhammadu Rasul injuri
Wallahi Sha'aban ya waɗi, wallahi ya waɗi, kafarsa ta kage.
ya tafi Jigawa Allah ya tafi a kai alimai dan mori
Ya tafi ya je ɗauko wani abu. An ce idan bai dawo ba za a ba wa Alasan 20,000, a ba shi 10,000. Wannan shi ma kisa ne.
aka shi kama
To ga nan ya kuma ya je ya ɗauro a ba kafarsa ya dawo.
A saurara, magana a saurara, yanzu za a koma minti 3 hutu, minti 1, minti 3. Turmi biyu za a yi yanzu, turmi biyu ta sun kashe musu.
Ga dai damben nan za a koma.
Dogo da Jigawa ya dawo, la ilaha illallah. Dogo dan mutan Jigawa ya dawo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulun.
Ga dai damben nan Sha'aban ya dawo.
Dogo dan mutan Jigawa ya dawo, la ilaha illallah Rasulullahi.
Ga dai damben nan Sha'aban ya dawo.
Jigawa ya dawo, Allah saka Plateau da Jigawa.
Ayya, ya riƙe Alasan, ya makaba, ya riƙe shi kenan. Ya daga, wallahi ya riƙe kafa ya kada shi. Ya riƙe kafar ya kada shi. Alasan mai ƙarfi ne. La ilaha illallah. To ya ce sewa. To ga Alasan na yana rawa. Yana rawa, yana ba kowa.
Kana saurara tukuna, saurara, magana a saurara, a saurara, magana a saurara. Kowa ya sani ne a tamba a duniya ga baki ɗaya. Duk mutumin da ya kafa aka ɗauki kafarsa aka kada shi kisa ne. Saboda shi ma in ya buge da kafa kewayawa za a yi. Don haka rafali ya ba da kisa. Allah suna da naira 20,000, shi kuma nan naira 10,000, haka nan za a yi. Femi ga shi nan ka irga ka bashi. Rafali ka nan ya
Masu kallon mu, ga dai dan bana an taka tsakanin Lagada da shi da Bahagon Dan Mutuwa. Dan ban gasa ne na naira 100,000 wanda aka sa musu. Wato sun kai akalla ba asara sun kai su wajen nawa wanda aka sa musu wannan dambe wanda za su.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ga dai damban nan.
Wai an yi minti nawa?
Lagada daga ɓangaren wato ga dai damban nan.
Buga zai Bahagon Dan Mutuwa.
Je ka dawo. Ga dai damban nan.
Bahagon
Ga dai damban nan, ga damban nan.
Abokin
Ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Ayya, ayya.
Alkasu.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Lagada.
Shi ba yanzu. Allah ka zama zama a wajen fuskaye.
Lagada ba ya fara shiga ceceyinsa ba.
Ta. Allah. To. Yau wannan Lagada.
Lagada zai ba da gudu. Wallahi Lagada ya leƙa ya gaba hanya ya da gudu.
Bahagon Shagon Kosila.
Ga dai damban nan. Ga damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe gashi nan. Ga dai damban nan, ga damban nan. Ga dai damban nan. Lagada shine mai bulun dan mara.
La ilaha illallah. Lagada. Da Allah Lagada. Ka samu ka zai buge ka buga an garamso. Wani maka zaburo ka faɗi. Amma kana gudu ga kai tsawo. Amma
Lagada fa ya ki tsayawa fa. Gashi nan an bi Lagada. Wallahi dai ba mu san dai ya Lagada yake gani ba a cikin wannan filin. Gashi nan ne kifi ya matsa mafa. Ayya Lagada. Lagada dai ga tsayi amma ya gama da mai naci na yan kifi naci ne shi. Na yan kifi akwai iya doka ka ci gidan ku Lagada. Kana ciki kana rawa ko Allah kiyaye to. Ga dai nan na masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga dai nan ban nan, ga dan ban nan. To, a Lagada ya kwa dukan yan mata fa Lagada yake. A ta. To labari. A labari zai riƙe Lagada zai riƙe labari ba. To
Da Allah ne yake bi tare ka daga ka kuma zai sha waje a gindin buhu da Allah in ya gaji ka buge uwa da dawowa tare kari kawai kaka dawo baya.
Ga dai nan ban nan.
Kar ka dawo.
Lagada da shi ne na yan kifi. Shagon Bagon Dan Mutuwa kenan. Ga dai nan ban nan.
Wani ya ce ni wallahi Ina ban sha'awa ya daina bani.
Komai zai iya faruwa.
Na lalle da Allah an kalle ya ce dan kallon wallahi ya ce tun yana ban sha'awa dan mai ya daina ban sha'awa.
Ga dai nan ban nan masu kallon mu.
Yawa baya tsayawa ya buga. Ya ta bata lokaci a ta cinye lokaci kana tsawo.
Ga dai nan ban nan.
Ya laushi a ihuwa. Yawa.
Ta.
Ka gani?
Ga dai Lagada. Lagada ba hanya yake nema ba. Wallahi Lagada in ya samu hanya ba tsayawa zai ba. Ga dai dan ban nan, ga dan ban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Lagada ya so ya bi staffa gashi nan dai. Ayya, an rutsa Lagada ba, Lagada hanya yake nema. Zai gudu. Kar ka bari Lagada ya fita ba. To, ba ga dan kibi.
Sauran minti ɗaya. Kun yi minti ɗaya.
Ga dai dan ban nan.
Sani ya labu Muhammad kishi ya ciwo. Ka daina yin makwacin Sani.
Ga dai dan ban nan.
Wallahi daga mutum ba ya iya bugawa ba. Shiru zan yi kawai kalle ya abin da ya iya.
Ga dai dan ban nan.
Ba abun dan ba zai gudu. An fasa mar hanci ya faɗi ya bar gari bar gari. Zai bar gari ga ya can ya tafi kayansa. Zai bar gari dan Muhammad.
Ga dai dan ban nan.
Ga ya can ya tafi ya bar gari.
Ga dai dan ban nan.
To, muna gina kosila ya shirya. Shida Bahagon Manca. Ta, a yi za a yi. A'a.
Ga dai dan ban nan.
Allah, duba da Allah. Duba da Allah. Ta ba zai iya ba.
To Lagada dai.
Ko ba wannan mutuwa ta lalace.
Lagada dai hanya yake nema.
Ta da kare na gidan bishi kawai. Ta lalace. Ana fara da mata. To ai ake ga mamar nan ga filluwa nan ga suwa ne duka. Mamar ga can ana faɗa a can baya. Idan wanda za a ci abinci ne a miƙa su, wanda ba za a ci abinci ba a musu bulala.
Ga dai dan ban nan.
Mamar akwai dorina. Kuma da za a ci abinci ne ta ɗan gaigayi wannan ɗansa. Wanda kuma.
Aka san ba za ta ci abinci ba, a mata bulala kuma ta ƙara gaba.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu.
To daga nan ba gwanda mutuwa tare kari da Allah da Allah yi buza.
Ga dai damban nan an koma fa. Ga dai lagada nan yana kwance-kwance, yana so ya samu na yan kifi ya ma duka ɗaya. Lagada daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan. Gashi nan dai.
Bura uban nan kai.
Gashi nan dai lagada ba ya rufe lagada na yan kifi, amma ƙarasa kin ƙarasawa yake fa. Shi ma yana ɗan tsoro tsoron lagada fa, saboda lagada yana da tsayi. Gashi nan dai. Ga damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. To lagada fa cakule cakule yake, lagada so yake aje yes kono ya samu ya ɗauko yes. Ga dai damban nan, ga damban nan. Wallahi lagada ya ƙi tsayawa. Ne yake bi ayya ya samu lagada ba, amma ina lagada dai hanya yake nema. Dan da za a yi wa lagada bugu mai kyau hanya zai saita, amma da yake mai wayo ne lagada ga wayo. Na yake bi ba tsayi. To za a yi ƙuna bakin wake. Yes kono lagada ga nan zai zo ya ɗau yes kono. To lagada ya ɗauka ta. To na kifi ya cinye lagada. An cire lagada, an cire lagada. Lagada Allah ya soke.
Wahe fito ce kai ba zan gane sha ba. Wa gaya ma lalata da Allah ya leƙa mutuwa tun da ya rashin lafiya ɗan gora ba ya fara tafiya zai faɗi ya dawo.
To masu kallon mu ga dai dan bana tsakanin a shagon Kosilaye da shi da Bagon Manta. Naci gida yaka kwana shine shagon Kosilaye. In dai naci ne a da kai ki faɗuwa sai shagon Kosilaye shi da Bagon Manta komai zai iya faruwa.
Tsakanin Bagon Manta kace
Da ce mun san ina kan fa.
Ga dan bana, ga dan bana.
Tsakanin ku. Eh ma akwai
Ga dan bana, ga dan bana. To Bagon Manta fa ya koro shi. Bagon Manta ya ce yau zai ga ta naci. Gashi nan, gashi nan. To gashi nan.
Wurin uban da Bagon Manta kai ƙarfi.
Gashi nan.
Wallahi dole sai ya fita. Wurin uban da ko ya faru ko ya ruga a guje. La ilaha illallah. Gaishe ka Bagon Manta ya sa dogon kajelen kari ya raba shi biyu kamar zai kadiya. La ilaha illallah. Ya raba shi biyu. Subhanallah.
La ilaha illallah. Gashi nan dai. Ga dai dan banna.
Ya raba shi biyu.
Ta.
Gaishe ka Bagon Manta. Subhanallah.
Bagon Manta daga ɓangaren Jamus, shagon Kosilaye. Ga dan banna, ga dan banna.
Idris ya yi peace.
Eh?
Mai son ka faɗi shi zai faɗi.
To.
La ilaha illallah.
Ga dan banna.
Muhammadu Rasulullah ya yi peace.
Ga damban nan, ga damban nan.
Ce muku mata, duk wata yarewa Ramadan yana gayyatar ta biki gidan na Hausa daga ƙarfe 8 na dare har zuwa ƙarfe 12 har ɗaya. Duk wata Jamus banda su shaka labe.
Ga damban nan.
Gayyatar su shaka labe su tawa duk ba ma gayyatar su. Eh.
Ga damban nan.
Su tawa su shaka labe duk ba ma gayyatar su. Can.
Ga dai damban nan.
Zuwa. To. Wallahi Jigawa. Jigawa.
Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Ga ciyaman ɗinku ya zo.
Ga dai damban nan. Gashi nan dai.
Ga bizi ya
Ga damban nan, ga damban nan. Shagon Kosilaye. Bagon Manca.
Ciyaman.
Gashi nan yana tsaye zai auna shi. Ga yana Bagon Manca yana auno shi.
Da na je Da shagon kwanci.
Ayya. Ayya. Ayya.
Domin yanzu da
Shagon Kosilaye yaro ne mai naci.
Da na je nan Zurot daidai ƙofar Sai ya shiga kwanan sheka shagon kwanci.
Shi nan. Ayya, shagon Kosilaye sun koyar da kai yake ga nan.
Shagon ko
Bagon Manca liƙarsa yake amma ya ƙi faɗuwa ga nan.
Hura uba wahala ta cimma, wahala ta cimma ga Kosilaye.
Gashi nan fa shagon Kosilaye an da ka a ciki. Bagon Manca ya yi makafa a ciki wallahi.
Hura uba na kai wahala ta cimma ga Kosilaye.
To shagon Kosilaye cikin nan fa wallahi ya ji dukan cikin nan. Ya ji dukan cikin nan. Wallahi Bagon Manca ya yi makafa a ciki sosai. Ba zai iya ba yau ɗin nacin sa. Gashi nan Bagon Manca yana daga hannu. Yau dai shagon Kosilaye sun ma aiki. An daki cikin. Allah kiyaye. Idan ba akwai hatsari Allah kiyaye. Wallahi cikin aka da ka. Kai in ba za ka iya ba ka haƙura ka fita kanka jawo kanka. Ga dai shagon Kosilaye nan yana ji cikin dai ya makale. Cikin aka da ka. Gashi nan shafa cikin yake zai yi miƙa. Allah kiyaye. An fesa masa ruwa. To ga Bagon Manca shi kuma. To Bagon Manca ga nan yana huci. To kai.
Shagon Kosi zai dawo.
To shagon Kosi ya ce To da ya ce ya bayar amma ya ce zai dawo gashi nan.
Shege dan wahala.
Wallahi ya kuma dawowa.
Wallahi shagon Ka kashe macijin baka yanke kan ba.
Ya ji cikin ya ɗan daga.
Ka kashe macijin baka yanke ban kan ba. Dan mutan Sokoto ya dawo. Na Sokoto ya dawo.
To.
Na Sokoto ya dawo.
Da wuya ba Bagon Manca bai ƙara daga kafa ya ce zai ƙara makawa ba. Ka san da ya ga
Na Sokoto ya raba hago biyu. Subhanallahi. Farko bai iya aikin ba.
Ga dai dan banna.
Ya iya buga ma farko bai iya aikin ba. Ga mala'ikan kudu, mala'ikan bahago. Na nan da Allah farko kai ne mala'ikan bahago ba ka kasa koyawa yaro don mahagu. Gura uban nan kai. La ilaha illallah.
To.
Ko silaye.
Shagon Kosilaye.
Duk wata ba'ariya ranar Lahadi gidan ɗan Hausa. Mai kin.
Ayya.
Baya bugawa. Gaishe ga mahagon wanca. Ranar da Allah ka kashe macijin baka yanke sare kan ba. Ka kashe macijin baka sare
Cikin yake nema ya rufe cikin. Gashi nan.
kan ba. Gura uban nan kai. Ya kashe macijin bai sare kan ba.
To ya kwala mashi ma ya kwala Bagon Manca ba gashi nan.
La ilaha illallah. Na Sokoto ya miƙe. Subhanallahi. Lagada. Ranar nan kai za ka yi MC. Kai za
Ga dai dan banna.
Ta.
Ga dai dan bannan masu kallon mu.
Entertainment.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe ga dan banna. Ga damban nan, ga damban nan. Kosilaye, shagon Kosilaye.
Babu su tabuna.
Shine mai jan wando.
Eh? A Musa mai roƙo. Ai Musa mai roƙo mutumin arziki ne. Yawa. Kawai matsalar sa ɗaya ne. Yawa. Akwai alheri.
Ga dai damban nan.
Akwai alheri. Musa mai roƙo akwai alheri. Eh, ko ya kace akwai alheri.
Mu ne shaida to.
Eh, in ya samu a kuɗin. To lalle ka.
Ga dai damban nan.
Musa mai roƙo akwai alheri. Amma alherinsa ne can wurin da yake yin sa.
Ga dai damban nan.
Yawa, ba ka ba maza sai mata.
Ta.
Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye fa ya fita so ɗaya.
Sai mata Ramso. Eh, Ramso ne.
Gashi nan. Bagon Manca ya ƙara matsa shi, ya ƙara fita so biyu.
Alherin da muka yi muke yi kai ka koya mana. Barewa za ta yi gudu ne ɗan ta rarrafe. Yawan na kirki muke ma kai ka koya mana. Idan alherin ɓangaren ta haka muke yi ma kai ka koya mana. Tunda a to hakimi ne da dagatan shi. Ko ba haka ba ne? Ni da ya tashi na ɗani sai ya kai ni na koma dagacin tubulayi. Shi kuma hakimin alaba ne.
To ko mu a Musa mai rago, rabu mai dankalin turawa. Can ka koya mai aiki a kan tabarma ko a sama. Ta, Musa, to saurara, saura turmi ɗaya, Shaban. Kwata-kwatan arewa sun fara masa ƙananan 'yan maganganu cewa ya yi shiru ya ƙyale. Ya ce to fa shi Ramadan, ya ce shi fa Ramadan kowa ya san shi. Kowa ya san shi, shi ba ƙyale waye ba. Ya ce abin da ya sa, ya ce yana so a gama masa da ajin da za a yi mishi. Idan aka gama da ajin da za a yi mishi, ya haɗa ya muku sallama mai kyau. Ya ce da Allah ku yi haƙuri, ba wai bai sani ba ne. Kuma yana yi yana bayarwa. Ya ce kuma abin da ya sa, ya ce Umar Bashi shi ya karɓa kuɗin gabaki ɗaya, ya je ya sai masa wani abu ba yadda zai yi. Na Umar ɗin ya zo? Yauwa, ya ce ba yadda zai yi, amma ku yi haƙuri aka haɗa da ajo gabaki ɗaya, to Allah da ya ce zai ba ku zai sallame ku da Allah kwata kwatan arewa a daina mai ƙananan maganganu a lungu lungu. Eh. To sabon kursi na ya ce
Yau wuya ta yi wuya, shagon Kosila ya ce ba zai iya ba da kansa, ya ce a ba da kisa.